Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Insha Allah a wannan rana mai albarka, karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, littafin babban malami a Sheikh Yusuf Nabahani, wanda muke yin sa duk ranar Talata, littafin Shawahidul Haqqi, yau muna zama na 17 kenan. A har wa yau, ga wanda ya bibiyi karatun da muka gabatar a wancan lokaci, mun tsaya akan bayanin inda Shehu Yusuf Nabahani yake yin gargaɗi da faɗakarwa ga wannan firƙa da take ƙoƙarin ta hana mutane neman albarkan manzon Allah, wanda yake wa mutane gargaɗi kan wannan, kuma yake ɗan kawo wato wasu bayanai da wasu hujjoji waɗanda ya kamata a ce wato mutane su riƙa domin ya zamto musu hujja da kuma dalili kan wato wannan ziyara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ziyarar kaburburan waliyan Allah, kamar yadda wahabiyanci yake ƙaryata wannan, yake kallon ka je kabari domin kai addu'a ko ka tashi ka tafi kabarin shugaba sallallahu alaihi wasallam ka je ka ziyarci manzon Allah, suna ganin wannan kamar saban Allah ne da sauransu, wanda wannan aqida ce wacce take mubtadi'a a gun malamai da yawa. Malaman musulunci ba su yarda da wannan wato aqida ba. To dan haka yake cewa ya ce shugaban wannan firka huwa Shaykhul Islam, huwa Shaykhu Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah al-Hanbali. Sai ya ce Ibn Taymiyyah ne. Sai ya ce walaysa hadha mazhab Imam Ahmad, hashahu summa hashahu summa hashahu. Yace amma fa wannan dan kaji an ce Ibn Taymiyyah wato al-Hanbali, wannan ba mazhabar Imam Ahmad bace. Allah ya tsari Imam Ahmad. Yace wannan ba mazhaba ta Imam Ahmad bace. Wa kaifa yakuna hadha min ashharil a'immati bi mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Bayan Imam Ahmad yana daga cikin jagorori waɗanda suke shugabanni masu nuna soyayyar manzon Allah. Imam Ahmad dan Hanbali yana daga cikin a'imma waɗanda aka san su da tsananin soyayyar manzon Allah, wanda bai ɓoye ta. Sai ce wa mulazamati liqtida'i bihi fil juz'iyyat wal kulliyat, kuma yana daga cikin waɗanda suka shahara wajen ruko da sunnan manzon Allah a juz'inta ko dukkanta gaba ɗaya. Babu wanda bai san Imam Ahmad akan haka ba. Hatta innahu lam ya'khul al-badikh, har sai da ya zamto Imam Ahmad baya cin kankana. Me yasa baya cin kankana? Ba wai dan haramun ba ne, li'annahu lam yablughu kayfiyatu aklihi sallallahu alaihi wasallam lahu. Kawai saboda an ce masa annabi bai yana shan kankana. To annabi yana shan kankana, to ya yake sha? Dan haka Imam Ahmad baya shan kankana saboda yanda yanayin yanda annabi ya yake sha, idan ya ɗauki kankana yake shan ta, ta gefe yake sha, ta tsakiya yake fara shawa, a'a yanka ta yake yi ya sha, a'a haka yake shan ta. Wato ilimin sa bai kai, wato labari bai zo masa yaya annabi yake shan kankana ba. Imam Ahmad ya zamto baya shan kankana. Me yasa baya shan kankana? Saboda in ya ɗauko ta gani yake kamar zai saba wa sunna annabi. Ta ina zai fara shan kankanar? Bai san ta ina zai fara ba. To yanzu mutumin da yake biyayya ga annabi, wannan shi ne zai zo ya buɗe baki ya ce maka ziyara annabi shirka ce? Kaga wannan ba mazhabar Imam Ahmad bace kamar yanda yake faɗa. Atarahu ba'da hadha yaqulu inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa lahu jahu. Yanzu me wannan mazhabar kuma zaka zo baya kuma ka zo ka gan shi kaje yana cewa annabi bai da alfarma. Wannan ne zai ce annabi bai da alfarma inda Allah ta'ala, abun Allah, wa yamna'u tawassul ilayhi ta'ala bihi, sannan ya ta'ala bihi, kuma ya zo ya ringa hana a kamun kafa zuwa ga manzon Allah. Wannan kana ganin zai haka a hankalce? Ai kaga wannan ba zai yi ba. Warrihlati ila ziyarati qabrihi sharif, ko kuma ya zo ya hana ziyarar manzon Allah wanda yake wa annabi wannan soyayyar, wanda bai yadda ya sha wani abu wanda aka ce masa annabi yana cin wannan abin, amma ya annabi yana ci bai san yanda annabi yake ci bai, ya haramta kansa ba zai ci ba saboda kar ya ci sabanin yanda annabi yake ci.
Wannan fa shine Imam Ahmad ibn Hanbal. Sai yake cewa wa yaqulu innahu ba'da mauti misla ahadil muslimin. Wa yanzu me wannan mazhabin shine zai zo ya ce a shi manzon Allah sallama misalin sa kamar misalin ɗaya ɗayan musulmai ne, kamar yadda su waɗannan wahabiyawan suke gani, suna ganin cewa su da manzon Allah ɗaya ne. Babu wanda bai san aqidar wahabiyanci akan haka take ba, suna cewa da su da annabi ɗaya ne. Har wani yaro ma, ni ban ma san ɗan ina ba ne, yana buɗe baki yana cewa ya ma za a ce ba ɗaya suke da annabi ba, bayan duk abin da yake yi shi ma annabi yana yi, kana kaza shi ma yana kaza. Irin cin mutuncin da suke wa shehunnai, su ce da kai da shehi ɗaya kuke, yana kashi kana kashi, yana fitsari kana fitsari, yana cin abinci kana cin abinci. Haka ya gaya wa manzon Allah a garin nan, babu wanda bai ji ba. To wannan aqidar ya za a ce Imamu Ahmad irin wannan mazhabin, irin wannan tafiyarsa ce? Wannan ba mazhabin Imamu Ahmad bace. Shi yasa yayi dajiya ya kawo bayani dalili da yake nuna wannan ba mazhabar Imamu Ahmad bace, kawai mazhabar Ibn Taymiyyah ce ya kirkire ta. Sai ya ce a subhanaka hadha butan azim. Sai ya ce wa hadha al-ghaus al-a'zam, ya ce ga ghaus al-a'zam sayyiduna Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu anhu, ga Shehu Abdul Qadir al-Jilani, wa huwa Hanbali al-mazhab. Shehu Abdul Qadir ba Hanbali ne, kaga cikakken ba Hanbali. Yusarrihu fi kutubihi bitawassul bihi sallallahu alaihi wa sallam bi afsahi al-ibarati fi ghunyatihi. Shehu Abdul Qadir Jilani wato yana bayyana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansa da mafi fasahar magana. Imam Shehu Abdul Qadir yakan kawo magana kuma ya tawassuli da annabi cikinta. Wa fi mawadi'i kathiratin min salawati, ya ce da yawa daga gurare daga salatan Shehu Abdul Qadir wa azabihi da auradunsu, kama sayati fi hadha alkitab, kamar yanda zai zo wato a cikin wannan littafin, shi ma yana tabbatar da Shehu Abdul Qadir shi ma yana tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in baka san Shehu Abdul Qadir ba, ka koma cikin Siyaru a Alamin Nubala ka ga yanda Zahabi yake masa jinjina cewa waliyin Allah ne na gaske. Babu wani malami da ya isa a duniyar musulunci da yake sukan Shehu Abdul Qadir, babu shi. To shi ma bai yadda yana yin tawassuli da Annabi. Kai kuma ka zo ka ce tawassuli da Annabi shirka ne, duk wanda yake kan wannan aqidar mushriki ne, to da waƙa dogara? Shi yasa muka ce Ibnu Taymiyyah bai da magabaci akan hana tawassuli ko hana ziyarar manzon Allah, bai da wannan magabaci. Idan kuma da akwai, muna jira. Sai ya ce wa hadha al-imam Yahya Sarsari, ya ce ga shugaba wanda yake Yahya Sarsari, wa Shihab Mahmud al-Halbi, da Shihab Mahmud al-Halbi rahimahumullahu ta'ala, Allah ya ji kansu. Wa huma hanbaliyani min ashharin wa abdal muddahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hambalawa ne kuma waɗanda suke shahararru a hambaliya, kuma sannan masu begen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa fi aksariha at-tasrihu bil istighasati bihi wa shadd ar-rahl li ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa aksarihim lahu mada'ih. Sai ya ce wa fi aksariha at-tasrihu bil istighasati bihi sallallahu, kuma mafi yawancin maganganun su yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mafi yawanci kuma a cikin yaban annabin suna bayyana istigasa, kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna bayanin ziyara annabi. Zaka ji suna cewa suna so su ziyarci annabi. Da shi al-Imam Sarsari da shi Shihab Mahmud al-Halbi, waɗannan mutanen suna tasrihi cewa aqidar su ce son su ziyarci annabi, aqidar su ce istigasa da manzon Allah, aqidar su ce wannan. Kuma ga su manya-manya ne daga cikin malaman musulunci. Wa sayati kathirun min zalika fi babi, ya ce sannu wannan zai zo da yawa a cikin babinsa. Bal sarra Imam Sarsari fi kasirin min qasaidihi bi shadd ar-rahl li ziyarati al-awliya min as-sahabati wa ghayrihim wal istighasati bihim radiyallahu anhu. Yace ai shi Imam Sarsari ma ya ce da yawa daga kasidunsa da yake wa manzon Allah, zaka ga a cikin kasidun yana bayanin, wato bayanin ziyarar manzon Allah, ziyarar kabarin al-awliya, ma'ana waliyan Allah na daga sahabbai da wasunsu, da kuma istigasa da su, Ma'ana ba ma annabi ba, da sahabban ma yana istigasa kuma yana son ya je ziyarci kabarinsu. Wa hadha kathirun min ulama'il hanabilati min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin. Yace wannan yana nan da yawa daga manya-manyan malaman Hanbaliya, daga mutaqaddimai da mutaakhirai, waɗanda suke na can farko da waɗanda suka jinkirta. Gaba ɗayan su zaka ga suna bayani akan halaccin ziyara kabari, aje ayi addu'a, ko kuma istighasa, kamun kafa, cewa Allah yayi abin dan wanda kake so Allah ya abin dan kansa, ba ma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sai suka zo suka wannan sai ya ce suwa furqatul wahabiyya, ya ce banda firqar wahabiyanci. Yace malaman hanbaliyawa sun tafi akan halaccin haka, amma banda wahabiyawa. Su wane ne? Yace almansubina ila Muhammad ibn Abdul Wahhab, waɗanda suka nasabta kansu zuwa ga Ibn Abdul Wahhab an-Najdi, makiyin annabi. Li hamlihi iyahum ala ittiba'i bid'ati Ibn Taymiyyah, saboda ya dora su akan bin bid'ar Ibn Taymiyyah. Wacce ce aqidar ibn wa talmizai Ibn al-Qayyim wa Ibn Abdul Hadi, da ɗalibansa biyu shine Qaruna da Hamana, waɗanda suke ɗaliban Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim da Ibn Abdul Hadi, wanda wannan su ne mafi girman wato ɗaliban Ibn Taymiyyah. Shi yasa zaka ga shi wannan Ibn Abdul Hadi din shine ya rubuta littafin Al-Uqudud Durriya, wanda ya yabi Ibn Taymiyyah, ya kawo marsiya sama da dubu ta malamai daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah da suka waƙe shi, wanda a ciki yake bayyana cewa ziyarar kabarin Annabi, Ibn Taymiyyah ya ce ziyara ce ta ma'asiya, ta saban Allah. Dan haka ba ma a ƙasar, ba za ka yi ƙasar ba idan za ka je ziyara Annabi, saboda tafiya ce ta sabo, daidai take da mutumin da zai tafi yawon zina. Imana daidai yake da mutumin da zai tafi yawon zina, domin duk tafiya ta ma'asiya ba a mata ƙasaru, ba a mata ƙasaru. Bisa me? Bisa ittifaki na malamai. Duk tafiya ta ƙasar ta wannan ba a mata ƙasaru. Allah Ubangiji ya kiyaye mu tabewa wannan mutane, Allah ya mana maganin su. Sai ya ce wabni Abdul Hadi, da Ibn Abdul Hadi, wa imam hadhihi al bid'a fil haqiqa, amma shugaban wannan bid'ar a haƙiƙar magana huwa Ibn Taymiyyah, shine Ibn Taymiyyah, shine shugaban wannan firka, kowa ya sani. Sai dai idan mutum bai yi wa kansa adalci ba, ko kuma a'a bai karanta abun ba, amma duk daga Ibn Taymiyyah suka samu wannan abun. Wa inna ma jaa, sai ya ce fa amma Ibn al-Qayyim wa Ibn Abdul Hadi, amma kaga Ibn al-Qayyim da Ibn Abdul Hadi, fa huma ajall ashabihi, suna daga mafi girman ɗaliban Ibn Taymiyyah, annasirina li bid'ati, waɗanda suka tsaya kai da fata wajen taimakon bid'ar Ibn Taymiyyah. Wa inna ma jaa Ibn Abdul Wahhab ba'da Ibn Taymiyyah bi 500 sana, sai dai shi Ibn Abdul Wahhab ya zo bayan mutuwar Ibn Taymiyyah da shekara 500. Da haka da ya zo sai ya taso wannan bid'ar ta Ibn Taymiyyah, ya addaba al'umman manzon Allah da ita, cewa duk wanda ya bi shi kanta ya tsira, wanda bai bi shi kanta ba kuma ya tura a kashe shi, kamar yanda yake a cikin littattafai cewa idan ka ce baka yadda da aqidar Ibn Taymiyyah ba, Ibn Abdul Wahhab zai sa a kashe ka kowaye kai. Wanda da akwai malamai da yawa daga mu'asaransa waɗanda suka zo daga bayansa duk sun masa shaidar cewa mutum ne ɗan ta'adda, kana sabawa da ra'ayinsa zai kashe shi, zai kashe ka. Daga ciki da akwai malaminsa Suleiman al-Khurdi, malaminsa ne da ya karantar da shi, ya masa wannan nasiha, shi ma yayi attempting da ya kashe shi. Ɗalibinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, akan ya masa raddi yayi attempting ya kashe shi. Da yawa daga cikin malamai. Fa nashara hadhihi al-bid'a, da haka shi Ibn Abdul Wahhab da ya zo sai ya daidaita wannan bid'a, ya daidaita ta, sai ya ce wa uriqat buhurun min ad-dima, aka zubar da jini mai yawa, koguna koguna na jini. Kun ga magana. Wa zahaba min nufusil muslimina, kuma aka tafi da rayukan musulmi waɗanda ba a san adadin ta ba, ba a san adadin waɗannan rayukan ba sai Allah. To wannan shine aqidar wahabiyanci. Kaga kenan aqida ce wacce aka kirkire ta, na farko ta raba ka da Allah, ta raba ka da manzon Allah, ta raba ka da malamai na gari, ta haɗa ka da wata fahimta wacce ta saba wa fahimtar malamai, ta saba wa fahimtar addinin musulunci. Shi yasa za ku ga sukan yi magana a karan kansu, ku kun san cewa wannan maganar cewa ba addinin musulunci ba ne. Wajibi ne mu gaya wa al'umma cewa su dawo koyarwar manzon Allah. Amma wannan koyarwar koyarwa ce ta shaidanu, koyarwa ce ta wanda suke zuwa su ringa kallon annabi suna masa kallon kan tafi. Mutumin da ya ce ba za a ziyarci manzon Allah ba, wai ba za a je ziyara annabi ba, annabi ya ce Wai kakku kulla siddi ku tafi sai masallatai guda uku. Aka ce musu to ai masallacin Annabi ba masallaci ba ne, har da za ku ce za ku je, magana ake yi ta aje a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun zo kun ce wai duk wanda ya je, ga sahabbai da yawa. To da haka wannan aqidar ita ce ta wahabiyanci. Da haka duk wanda bai san wahabiyanci ba, wato ya san wannan. Kuma za ku ga shi Shehu Yusuf Nabahani kaga ya kawo maganganun, wato daga cikin ya dan tsokano daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Hanbaliya cewa ba ma akan wannan aqida suke ba. To idan ka kalli mazhabin Imam Ahmad dan Hanbali, zaka san lallai Ibn Taymiyyah ba akan mazhabar Hanbaliya yake ba, wata mazhabar ce daban ya kirkire ta. Saboda mazhabar Imam Ahmad ba ta yanda za Imam Ahmad ya zama a haka. Imam Ahmad ba haka yake ba, yana ganin girman Annabi. Ta yaya mai wannan aqidar zaka ce baya ganin girman manzon Allah? Kai ne dai baka ganin girman ma'aikin Allah. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci da kafirai. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.